Karo na biyu cikin ƙasa da shekara ɗaya, ana shirin sake gudanar da zanga-zanga a jihohi 20 na Najeriya. Zanga-zangar da 'yan ƙasar suka raɗa wa suna Take It Back, an shirya gudanar da ita ne albarkacin Ranar Dimokuraɗiyya don jawo hankalin gwamnatin ƙasar ta gane halin matsi da talakawan ƙasar ke fuskanta. Aminu Musa Karofi wani jigo ne a cikin gamayyar jam'iyyun adawa da ya ce yin hakan abu ne mai kyau matuƙar za a yi shi cikin taka-tsantsan.
To wannan gaskiya daidai ne matuƙar za a yi abin cikin hankali da tunani, ba cin mutuncin jami'an tsaro, ba cin mutuncin shugabanni, ba fasa shaguna, ba rushe-rushe, ba ƙone-ƙone, ba zage-zage. Abu ne wanda ya dace ɗan ƙasa ya fito ya nuna damuwar shi akan wasu abubuwa da yake gani na ba daidai ba, musamman wannan gwamnatin da abubuwa da dama duka kullum an yi wa mutane alkawari iri-iri kuma an kasa cikawa, kuma kullum abubuwan nan na tsadar rayuwa gaba suke yi ba baya suke yi ba. Kuma mu matsayinmu na 'yan jam'iyya adawa kuma 'yan kishin ƙasa, ba wani abubuwa da gwamnatin nan take yi wanda za mu ce mun gamsu da shi.
An ayyana ranar 12 ga watan Yuni a shekarar 2018 a matsayin Ranar Dimokuraɗiyyar Najeriya ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai a tsagin mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Kano, Ahmad Aruwa, ya ce yin zanga-zangar wani shiri ne na son a rikita ƙasa duba da zaɓen shekarar 2027 da ke tafe.
Duk wannan al'amuran da kike gani ba wai al'umma ba ne, magana ce ta 'yan siyasa wanda suke ta hauma-hauma, ya za su yi su karɓi mulkin ƙasa, ya za su yi su samu nasara wajen karɓar mulkin Najeriya. Kuma ba wanda yake da wani policy na gaskiya irin policy ɗin da shi Tinubu ya zo da shi. Kowa kawai so yake karɓi ƙasar, abubuwan da ya asara na kuɗaɗen da ya kashe lokacin da yake harkokin zaɓe da siyasa, su ma su je su ɗibi iya abin da za su ɗiba, wanda zai ramu gayya kuma ya yi. Tun daga lokacin Babangida aka zo aka yi Abacha da sauran shugabannin nan, ni ban taɓa jin lokacin da ɗan Najeriya zai ce wani shugaban ƙasa ya yi abin kirki bar a yaba masa ba.
Daga ɓangaren mai sharhi kan harkokin siyasa Dr. Ibrahim Shatambaya kuwa ya ce, tsarin dimokuraɗiyya da kundin tsarin mulkin ƙasa ya amince da jawo hankalin gwamnati ta hanyar zanga-zanga, amma dole ne ta zama cikin tsari da lumana.
Tsarin demokradiyya ya tanadar da yin zanga-zanga, kuma kundin tsarin mulki da muke aiki da shi, wato kundin tsarin mulki na 1999 wanda aka yi ta yi ma gyaran fuska, shi ma ya amince da mutane su fito su yi zanga-zanga. Sai dai akwai sharuɗan da aka gindaya wanda ya kamata a ce wanda za su yi wannan zanga-zanga sun cimma wannan sharuɗa wanda yake zai ba su dama su fito su yi zanga-zanga. Amma kamar yadda muka sha gani mafi yawancin lokuta, saboda rashin amincewa da gwamnati ke yi da na wannan tsari na zanga-zanga, za ga da cewa sun yunkurin su hana shi, suna fakewa da rashin bin doka ko kuma tsoron ganin cewa shi zanga-zanga yana iya haifar da rashin jituwa ko kuma wasu matsaloli na tsaro, kama daga sace-sace da ɓannata kayayyaki na gwamnati da kuma na ɗaiɗaikun mutanen ƙasa.
Wasu daga cikin jihohin da ake sa ran za a gudanar da zanga-zangar sun haɗa da babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da Ondo, Niger, Yobe, Maiduguri, Ibadan, Oyo, Bauchi, Osun, Delta, Adamawa da dai sauransu. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.